الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 30 daidai ko ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna nan kan sharhi da yake mana na baitocin da ya zaburar da mu akan a nemi ilimin Arabiya. Haka ne, a nemi ilimin nahawu, a nemi ilimin Arabiya. To shine yake ta mana bayani dai akan, an gane, muhimmancin neman ilimin Arabiya. Za mu ɗora yau, za mu tashi darasi na 31. Haka ne, shine wa mimma yuzibul qalba kamadan, ko nan ne ko? Wa mimma yuzibul qalba kamadan, yana daga abin da yake sa zuciya ta narke. An gane, zuciya ta narke kamadan saboda bakin ciki. Wa tanfatiru lahu nafsu, yana daga abin da rai zai iya fashewa, infidaran fashewa. An ya faɗana litilka haƙiƙati, a ce wato Yahudawa sun fahimci haka. An gane, wato mubtada ɗin, fa'ilin yana can gaba, yana can gaba. An ya faɗana da tilkal haƙiƙati, a ce yau wai sun gano wannan haƙiƙar. Wacce ce wannan haƙiƙar? Wahiya ahamiyatul lugha, muhimmancin yare, fi ruqiyyi shu'ubi, muhimmancin yare wajen ci gaban al'umma, wa nahdatiha, da zaburar da al'umma, wan bi'athiha, da farfadowar al'umma, min raqadatiha, daga baccinta. Al-yahudu shine fa'ilin. An gane, shine fa'ilin. Wai yana daga abin da zai narkar da zuciya don bakin ciki, ya farfasa rai, hadda Yahudawa suka gano muhimmancin yare wajen ci gaban al'umma. Yahudawa sun fahimci haka wajen zaburar da al'umma, wajen tayar da al'umma daga baccinta, yare yana daga ciki. To Yahudawa sun fahimci haka. Allazina stada'u, Yahudawa sun fahimci haka. Dan da suka fahimci haka, sun yi ƙoƙarin an yuhyau lughatahum alqadima, su ma sun yi ƙoƙarin siraya yaransu da ɗaɗɗe da ya mutu, allatin darasat, wanda ya lalace ya mutu.
Aƙidar su lalatacciya ce, duk da sun san lalatacciya ce, amma dole suna tunanin su yi ƙoƙarin farfaɗo da wannan aƙidar tasu. Kai wa hasatan, ballantana ma annahum kanu sharazima, su fa 'yan kaɗan ne a duniya. Wa ahabisha, su fa watsatsu ne a duniya, duk sun watsu, dan babu wani gari da za a ce ga 'yan garin tun a wancan lokacin. Tattaruwa suka yi, suka ƙoƙarin, ba ne suka je suka mamaye Falasɗina ɗin ba yanzu, har ake kiran cewa su yanzu ga ainihin wa ga garinsu. Ai su yan kama guri zauna ne. Falasɗina ba garinsu ba ne, gari ne na annabawa, gari ne na Larabawa. An gane? To a wannan lokacin suka fara tunanin ya za su kafa daula, sannan ya za a yi su kafa jami'a, makaranta da za ta rinka koyar da yarensu, a rinka koyar da aƙidunsu, don sun gano yarensu idan ya farfado to shine za su farfado. To kuma alhali su a wannan lokacin sharazima ne, gashi nan shirzimmaton, gashi nan cikin Alƙur'ani. Idan an ce shirzimmaton, sharazimu jam'i ne na shirzima, an gane, shine yan kaɗan, yan kaɗan. An gane? Ba haka Fir'auna ya ce da ainihin Ƙibɗawa ba, cewa su shirzimatun ne, tsirari ne a cikin su Banu Isra'ila? Da Allah ana gane, don haka ya kamata a fatattake su, a kore su. To fa sun gano, duk da cewa su a lokacin sharazima 'yan kaɗan ne, a habisha kuma a wawwatsa suke, tajamma'u min thaqafatin shatta. An gane? To fa za su tattari ne daga ainihin wayewa daban-daban, wa lughatin mutanawwi'a, kuma yare ne daban-daban. Wa ma kana aharana nahnul muslimin, in ji malam ya ce mu musulmai mu muka fi cancanta bitilkan nazarati sa'iba, da wancan tunani da Yahudawa suka fara yi, tunani ne mai kyau. Ya ce mu musulmi mu kamata mu fara wannan tsokacin, domin Yahudawa da ƙarshe suka yi wannan tunanin, kuma suka fara ƙoƙarin tattara kansu. A lokacin sun rarrabu, wannan suna wancan suna, suka yi ƙoƙarin su taro kansu, su zo su farfaɗo da aƙidar su, su farfaɗo da daular su. Gashi ko sun farfaɗo, yanzu ana ganin su suke ainihin shugabancin duniyar ma. Dan hatta waɗancan Turawa ɗin da suka fi su wayewa, suka fi su komai, an gane, suna ƙarƙashin su, su suke juya su. Na fata an gane. Ya ce to malam da yana wayar da kanmu ne akan cewa, an gane, daga ƙarshe Yahudawa sun gano, an sun gano ɗaukakan yare, an gane, shi yake ɗaukar ƙabila. To mu kuma mu kuma cancanta da wannan, domin mu yaranmu malam Alƙur'ani yana dafa masa. Ina fatan an gane, mu muka fi cancanta da mu kula da yaranmu Larabci. Ya ce lizalika, saboda haka, kana li ulama'ina al-mukhlisina jahadun mashkurun. Ya ce kai, malamanmu masu yi dan Allah, malam, suna da wani ƙoƙari mashkurin da za a gode musu, fiddifa'i, wajen kariya da suka bayar, an gane, an kiyane logatina, akan ainihin kare ruhi, rai, an gane, na lugganmu, na yaranmu, minat tasaddu'i, daga farfashewa, wal inhiyari, da sheƙewa, amama qaza'ifa a'da'iha, a gaban ainihin wato bama bamai, bama bamai na makiya da suke jifan yaranmu da shi. Qaza'if, in an ce qaza'if, jami ne na qazaf, an gane, shine bam, an gane. Malamai, malam ya ce masu tsoron Allah sun yi ƙoƙari wajen kariya da suka ba wa yaren nan namu na Larabci daga farfashewa da sheƙewa, a me da suka tsaya a gaban, an gane, bama-bamai da maƙiyanmu minal mustashriqina, wanda suke mustashriqina, da suka rinka jifan wannan yaran namu da shi. Malam ya ce malamanmu masu tsoron Allah sun ba wa lugar nan tamu, sun ba yaran nan namu kariya daga maƙiyanta al-mustashriqina, wanda suke 'yan gabas, Larabawan gabas. Abinda ake nufi, Larabawan gabas aka ringa ɗiba ana tafiya da su ƙasar Turai, an gane, ana ainihin wanke musu ƙwaƙwalwa, a zazzage tunaninsu na wani addini da tunaninsu na ƙaunar Larabcin da yaransu, sai a kuma fantsamo mana su, su dawo, sai su zo su yaƙe mu. Haka aka ringa yi, da haka aka kashe Larabci. Bari ka ɗan ji labarin. Wa zanabihim, da mabiyansu, aznab, mabiyan irin waɗannan, in su sun je sun koyo, sai kuma su zo suna da aznab, sai a samu musulmai kuma daga cikinmu, an gane, sai su ƙoƙarin su kuma su wanke musu ƙwaƙwalwar tasu, an gane, ta hanyar kuɗi, ta hanyar ainihin wato ba su wata kariya da a rinka ɗiba su ma a kai su can.
An gane, ta hanyar a ba su shugabanci, a ba su mulki, an kiyaye da kyau ko? To duk gaba ɗaya su ake sawa su yi ta yaƙar ainihin wato addinin musulunci. Ya ce to an samu malamai da dama masu tsoron Allah da suka yi ƙoƙarin yaƙar waɗannan mustashriqina da wa'azana bihim, da mabiyansu, mimman istu'mirat qulubuhum, mabiyansu waɗanda aka yi mai wanda aka yi musu mulkin mallaka, aka mallake zuciyarsu. Ba mulkin mallaka aka yi musu na garinsu ba, ba mulkin mallaka aka yi na jikinsu ba, har ma da mulkin mallaka na tunaninsu. Gazawul fikiri kenan, da ƙwaƙwalwarsu da zuciyoyinsu. Malam, dan yanzu kaga har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallaka, dan turawan ai ba sa nan ko ba su suke mana mulki ba, amma tunaninmu gaba ɗaya mulkin ina ƙarƙashin mulkin mallakar turawa, tunda har yanzu duk tsarin dai nasu shi ake yi. Duk wanda ya hau, duk inda ka kai da musulunci, malam, tsarin su zaka ce zaka yi. Kaga kenan me ista'amarat qulubuhum, an gane, yanzu an daina mulkin mallaka na kai tsaye na su zo turawan a ce su suke mallakan mu, amma ba sun me sun mallake tunaninmu da kwakwalenmu da zuciyoyinmu, tunda har yau duk tunaninsu shi ake aiwatarwa a ƙasar nan har yanzu. To su ma haka suka yi musu, shine abin da yake wa hatullat uquluhum, amma mamaye hankulansu, ba mamaya na gidaje ba, ba mamaya na garuruwa ba, an mamaye kwakwalenmu da tunaninmu da hankalinmu. Fi masa'ihim almashbuba, a cikin irin ƙoƙarin da suke yi, an gane ko, na me, na cakuɗo makirci, mashbubu kenan, na cakuɗo makirci a zo muku da shi da wata siga ta za ku amfana, ko ba haka ba ne, ta wannan ƙarƙashin ake shigo da shi. Wa hamalatihim almahmuma, an gane, da irin kai hari da suke kawo mana na makirci wanda yake nannage da guba, almahmuma, wanda yake nannage da guba, wanda har yau har gobe haka yake mana. Kuma haɗa kai da me, da mutanenmu, an gane, wanda suke masu irin launinmu da fatarmu da yaranmu. Da wani sa'in maka ga malami ne da zai ringa jawo ma hadisi, an gane, yana jawo ayoyi dan me, dan wayar da kan al'umma akan wancan tunani da ya je ya gayyato shi na kafirai da ake mana. Fi haza sadadi, akan wannan manufa ta ruguza lugar larabci ko ta ruguza addinin Allah. Wa kana min mashahirihim, daga cikin mashahuran wanda suka yaƙi larabcin nan namu akwai addoktor Luwaisu Iwad, sunansa kenan, Doktora Luwaisu Iwadu, allazi akhadha ala atiqihi alqada'a ala lugati alquran alfusha. Shi aka dora wa nauyin, an gane, ya kashe larabcinmu, ya kashe yaren larabci, an gane, yare mai fasaha na alqur'ani, shi ya ɗauko gabaran kashe shi a ƙasar larabawa, an gane da kyau ko. Fakana kitabatuhu, kaga rubuce-rubucensa, ibaratan, malam, wani bayani ne an khurujin anin nassul adabi. Duk rubuce-rubucensa bayani yake akan a fita daga adabi na larabci, rubuce-rubuce irin adabi na larabci, an gane, wannan ɗin ma'ahudi fihi, da tsari da aka saba irin na larabci. Duk rubuce-rubucensa ya fitar ga wannan ka'idar. Wannan ka'idar da ya fita daga ciki, dole a samu wanda za su mara baya, dole a samu wanda za su yi kwaikwayonsa daga larabawa, an gane, saboda shi duk sanda wani mutum ya zo da wani makirci ko zo da wata shubuha, in Allah da sai an samu wanda zai bi shi, haka ka'ida take. To shi ya fara zuwa da wannan tsarin. Wa kanat tazawiran lil haqa'iqi, ya zo da abin da kawai dan ya lalata haƙiƙa, tazawiran kenan, dan ya lalata haƙiƙar abin da ya tabbata a larabci ne. Wa hadaman, dan ya rugurguzau lil adabi, ga adab din larabawa ne, bi qalilan min al adabi, da wani kankani na me, na ainihin adabin da ya shigo da shi. Fakana muqiman, ya zama shi mai tsayawa ne ka'in da na'in alasti imalin lahjatil amiyya. Malam, shine illar da suka yi mana akan amfani da lahaja, yare, an gane, amiya na shine da muke ce mar mai galgaliya. Ai galgaliya ba larabci ba ne. To shine amiya, shi ya fara kirkiro wannan, aka rinka yinsa kuma a rubuce, ba a maganance ba, a rubuce, wanda sai ka ga rubutu, malam, gaba ɗayansa ba larabci ne irin larabcin da muke karantawa ba, gangariya amiya ce, shi ya fara, an gane. Fi amalihi al'adabiyya, a duk rubuce-rubucensa na adabi, duk wani rubutu na adabi, malam, sai ya rinka soka amiya, Sai ya ringa so ka galgaliya. Ai kun gane. Walizalika, dan haka ne ma allafa shayhu al'allama aljalil, babban malami, malam mai ilimi, Mahmudu Muhammad Shakir, saboda wancan amiya din da ya zo da ita, an gane, da rubuce-rubucen da yake a adabi na larabci, sai aka samu wani malami ya ba shi raddi, ya rubuta kitabuhul mashahur, littafinsa mashahuru mai suna Abadilu wa Asmaru. Wa ma'anar ism, ma'anar wannan suna, akazibu, ƙaryace-ƙaryace, wa saharatin khafifa, da ainihin wato hira ‘yar ƙanƙanuwa, laisat amiƙa, wacce ba ta da zurfi, ‘yar tatsuniya ce zai kawo ma sauƙaƙa. Wa kana, amma daman ya yi littafin ne fin raddi ala Luwais Iwad, don ya raddi ga wancan ainihin arnan mai suna Luwais Iwad ɗin nan. An gane, wa madarasatihi, da makarantarsa ala masha'uma, mara albarka. An gane, a ada'il fusaha, makarantarsa masu gaba da yare gangariya, da yare na fusaha na alƙur'ani. Tunda shi daman dalilin zuwansa malam ya rubuta amiya a larabci don a yaƙi larabci gangariya, don idan kun tashi kuma a daina yare mai kyau, an gane, sai a ringa yin galgaliya walau a rubutu da magana. To sai wannan bawan Allah, an gane, Mahmudu Muhammad Shakir, sai ya littafi don raddi ga wancan. Haka suka tashi tsayin daka, sun gano abin da yake nufi, sai aka ringa littattafai na tatsuniya, littattafai na labarai wanda za a ringa koyarwa a firamare da sakandare da gidaje, an gane, amma tsagwaron larabci ne fasihi, an gane, mai fasaha, dan a yaƙi wancan. Dan shi ma irin wani littattafan ƙanana ya ringa koyar da su a makarantun firamare. Alala ana gane da makarantun jami'a, amma cike suke da tatsuniya ce, cike suke da amiya, dan yaran ku su taso da amiya. Kaga an kashe larabcin kenan. Da Allah ana ganewa. Allazina anahum ash-sha'iru, wanda mawaƙin nan, wani mawaƙi, waɗannan masu gaba da, an gane, yaren larabci gangariya, da su yake nufi a wannan waƙar tasa, bi ƙaulihi, da yake faɗe a wannan waƙar tasa, da yake cewa: a'dal fasihi ala fasihu wa nuhu, inna nadiyana la fasihu, fala zilna shajal akhlaqi minkum, famutu al-yawma ghayzan wastarihu, fa fusahana bi ragamikum satabqa, wa kayfa tutawilu al-i'sara rihu. Waɗancan masu rigima, an gane, da larabci gangariya, da su yake a wannan waƙar, an gane, su yake wa habaici, su yake zagi, yake ainihin wato yi wa habaici, yake cewa: a adala fasihi, ya ku masu gaba, an gane, da yare gangariya, da yare fasihin larabci, fasihin yare, ala, ku saurara ku ji, fasihu, ku buga ihu, ku kwarmata ihu, ku yi ihu, wa nuhu, ku yi kuka, inna nadiya na lafasihu, ku sani mu garinmu, an gane, ko kulab ɗinmu da muka ainihin kafa, an gane, kulab ne da yake ainihin magana da larabci gangariya. A ada alfasihi, a nan alif na farko, an gane ko, wato harafi ne na nida'i, kamar ka ce ya a ada alfasihi ne, an gane, domin daga cikin hurufin nida'i akwai alif, shine a ada, a ɗin nan, a wa ne, a zaidu, an gane, wannan alif din harafi ne na kira, harafi ne na nida'i. A ada a baka ga yamma fataha ba, a ada al fasihi, ma'ana daidai yake da ya a ada al fasihi. Dan Allah kuna ganewa, wannan alif din harafi ne na nida'i. Ya ku masu gaba da yaren larabci mai fasaha, ala, ku saurara, fasihu, ku kwarmata ihu, wani ku yi kuka irin kukan nan na kera, inna nadiya na, hakika mu yaranmu, ko ka ce kulab ɗinmu, alfasihu, malam fasihi ne, mai magana ne da fasaha. Falazilna shajal akhlaqi minkum, ya ce falazilna, ba za mu gushe ba, an gane, shajal akhlaqi minkum, muna masu Ainihin wato nuna muku baƙaƙen halayenku daga cikinku, muna masu cewa ku yi fama da damuwa da baƙin ciki. Famutul yawma, ku mutu a yau, ghaizan, kuna masu baƙin ciki, wastarihu, ku je ku huta, ku mutu don ku huta, ku je ku mutu don ku huta, domin fa fusahana, kun ga malamanmu masu fasaha ko kuma mutanenmu masu fasaha, bera gami ku Musa tabaka, lalle za su wanzu, ko kuna so ko ba kwa so, ko kuna so ko ba ka so. An gane ko malam, masu yare, masu magana da larabci, masu yin larabci da fasaha suna nan za su wanzu, wallahi ba za su kare ba. Shine ma'ana satabaka, ba za su kare ba. Wa kaifa tudawilul isara rihu, da Allah daman kankanuwar iska ta taɓa rigima da guguwa. Kankanuwar iska, rihu, kankanuwar iska kenan, ta taɓa rigima da al'isara. In an ce al'isara nan wajen shine guguwa, iska mai yawa. Kankanuwar iska tana ta isa ta yi rigima da iska mai yawa. To yaran nan naku da kuka taso da shi na amiya kenan, an gane, ku kwantar da hankalinku, ba zai rigima da yaren larabci mai fasaha ba, ba za ku ci nasara ba da waɗannan 'yan ƙungiyar, an gane, masu ƙoƙarin ruguza larabci ta hanyar a shigo da amiya, da su yake nufi a wannan baituttukan. Malam ya ce laƙad alimal garbu, haƙiƙa turawan yammaci sun fahimci annan lugatal arabiyya, yaren larabci, hiya ita min akbar asbabi wahdatil muslimina, tana ɗaya daga cikin manya-manyan sababan da za ta haɗa kan musulmai. Sun gano wannan, tunda yanzu idan na iya larabci, mu bahaushe, an gane da kyau ko, Yarabawa sun iya larabci ko a'a, turawa, dan uwanka musulmi ne, wancan yaran mutanen China duk sun iya larabci, malam kan zai haɗe. Ta nan ne za mu samu damar haɗewa, saboda in mun haɗe larabci za mu yi. Na sha gaya muku, larabci ba yare ne na larabawa ba, yare ne na musulmai. Da in mun iya, sun fahimci in dai suka ƙyale mu, larabci ya zama kowa ya iya shi a matsayin mu musulmi ko musulmai muna da yare daban-daban anan, to zai haɗa kanmu. An gane, domin zan wancan zai san matsalata ta ina, zai san matsalolina ta hanyar larabci da za mu yi, za mu haɗa kai ko. Amma a'a, yaren nan nasa ya riƙe shi ban iya ba, na riƙe yare na ban iya ba, an gane, ban iya nasa ba. Allah sai kaga kullum yau malam muna zaune kawai ana kallon kallo. Na ga muku wallahi babban abin takeicin, ka je Saudiya ka gani, wallahi kallon ka ga duk sun haɗu, amma wallahi har ka je ka dawo ba wani dan uwanka musulmi za ku tattauna da shi, ku yi shira da shi, ka yi nishaɗi, kai nishaɗi cewa na gama da wani ɗan uwana malam, in ga dawo waya za ka rinƙa mar, ka ƙaru ko baka ƙaru ba, ka ƙara samun ɗan uwa ko baka samu ba. Wallahi malam babu wannan, an cutar da mu malam. Kai in ya gama da kama wallahi bangaje ka zai kawai, ibadan nan ce ta haɗa mu, amma wallahi da ya san yaranka ka san yaransa sai kun shaƙu, ka'ida ce wallahi. To amma ta wani hanya zan san yaransa kawai ajiye na san ajiye nawa. Daman ina sallah, ina zakka, ko ina azumi, ina aikin haji, ina karatun alkur'ani, ina karatun hadisan annabi, da ina suke? Da larabci ne. An gane, shi kenan mu iya larabci, sai mu tattauna da shi da larabci. Sun gano haka. Wa annaha lughatu dinihim, sun gano ita ce yaren addininmu. Wa kitabihim al-muqaddas, shine yaren littafin mu tsarkakakke alqur'ani. Wa huwa alqur'anul karim, ga hinan ya fassara ma. Sun gano haka, sun san shine yaren mai yaren addininmu alqur'anul karim. Fa id'afuha, sai suka gano raunana larabci, id'afun raunanawa ne, li'intima'ihim, mu samu dangantuwa da juna. An gane, har abada ba zan ce ina da dan uwa a China ba, musulmi musulmi ne kuma, amma har abada ba zan ce ina da dan uwa da shi ba. Ce to ya sunansa? Ban san sunansa ba. Ku tattauna da shi mana, ba za mu iya tattauna da ba. Idan aka ce yau an raunana larabci, to za a raunana dangantuwa da mu da za mu yi da su, dan ba mu da wata alaka da su. Sai ka ga har yau rigima muke da su, kuma dan wanka ne musulmi. Wa hawiyatihim, an raunana, an gane, wata aƙida tamu ta ƙauna, ta soyayya. Wannan soyayyar da za ta kasance tsakaninmu da su, saboda na iya larabci, ya iya larabci, malam za mu rinka shera, za mu rinka gaisawa, ƙauna za ta shiga. Malam an raunana ta. Zai gayyace ni in tafi China, in na je malam su aura min su, Malam, soyayya ta karu ko bata karu ba? Ta iya Larabci. In ta zo na ɗauko ta na kawo ta garin nan, ba da Hausa za a ringa magana ba, da Larabci za a yi. Wallahi malam, ba za a ƙaunace ta ba na auro ta, saboda bata iya Larabci ba, bata iya yare na ban iya yaren ta ba, ba sai yare ba, ƙiyya za a ringa yi da ita. Da Allah ana ganewa, sun gano haka. Don haka fa arsalu bi'ithatil mustashriqina, sai suka aika bi'ithat, an gane, waɗanda za su aika su su tafi ƙasar can, ƙasar Turai ɗin, shine bi'isatul mustashriqina. Sai suka zo suka ɗebi Larabawa a ƙasashenmu, sai suka aika su ƙasar Turai lihaza lagaradi, don wannan manufa. Wa rabbau rijalan, suka je suka tarbiyyantar da wasu mazaje daga cikinmu, ala uyunihim min jildatina, akan idansu suka je, an gane, akan kulawarsu, shine uyunihim, suka koya musu turancin nan, suka koya musu aƙidu, suka koya musu ƙaunarsu da son su, tunda suka iya yaransu dole su ƙaunace su. Suka ɗauko matansu suka aura musu, kuma min jildatina, fatan mu ɗaya da su, yaran mu ɗaya da su. Duk inda suka je suka yi mulkin mallaka haka suke yi. Mu ma nan da suka zo haka suka yi mana, ko ina idan sun je haka suke yi. Wa yatakallamuna bi alsinatina, wanda suka iya yaran mu, suka iya magana da mu, amma a can kuma an je an koya musu dasisa ta yadda su zo su yaƙe mu. Walakin nahu, amma da aka dawo mana da su, su waɗannan mutanen da yaran mu ɗaya, fatar mu ɗaya, sai suka zamanto yufakkiruna bi uqulil garbi, tunaninsu tunanin yamma ne. An gane, amma fatan mu ɗaya da su, yaran mu ɗaya da su, amma duk tunaninsu irin na mutanen Turai ne. Wa qulubuhum, zukatansu, mushrabatun, an cakuɗa ta, bi hubbil garbi, da san ƙasar Turai. Dan yaƙakka za su yi akan ƙasar Turai, yaƙa, saboda sun fi ƙaunarsu da kai. An gane, saboda sun yi yaransu, an zaunar da su, an koya musu al'adunsu, an koya musu addininsu, sun fahimci komai. Kurun kuna tare da su ne kuna ganin kuna Larabci, amma sun fi ƙaunar ƙasar Turai da ku. Har yau haka muke fama da su. Wa qad baharatuhum saqafatul gharbi bi bariqiha az-za'ifi. Kaga sakafa shine wayewar kan ƙasar Turai ta burge su, ta fi burge su. Ta bayo da me wai kyanta, walwalin waliyanta, wanda azaib na ƙarya ne kuma ya fi burgewa. Ɗabi'o'insu, munanan halayensu, na nan da Allah ya fi burge su da halayen da kuke ciki. Saboda ku malam gaba ɗaya ba su shaƙu da ku ba, su ta ainihin taso da ku ba. Haka ake ɗaukar su tun suna yara a tafi da su, wanda mu ma yanzu abin da aka shigo mana da su kenan yanzu ana ta yi. Wanda malamai sun yi jawabi, sun yi jawabi akan AJL ɗin nan, har yanzu mutane sun ƙi gamsuwa, har yanzu ba su yadda da wannan bayanin da malaman suka yi ba. Bayan tuni fa dama an cinye mu, tuni an gama da mu, don wannan yaƙin tuni aka yi mana. A'a, an zo yaƙar mu ta yaƙin da ya fi kowanne muni, shine ta AJL ɗin nan. An gane da kyau ko? Malamai sun yi jawabi, mu mun gani. An gane, an shigo da shi da cewa za a gyara makarantunmu, za a yi menene, za a yi menene, amma manufar cewa aka yi za a taimaka wa 'ya'ya mata a Najeriya. Haka aka ce. Sai aka shigo da manufar za a gyara karatuttukan sakandarori. Aka fara kuwa har da makarantun maza, amma dama a hadafin, a manufar ba makarantun maza ko kaɗan, ko kaɗan babu. Amma a farko an shigo da gyaran har da makarantun maza, an ɗau wani ɓangare an ɗanyi, amma har yanzu makarantun mazan ai ba ci gaba da gyaran ba. An dawo kuma yanzu, an gane, don a ɗauke hankalin, an dawo kan matan gaba ɗaya. Amma babbar manufar matan nan za a rinka darka musu kuɗi ne, za a ɗebi matanku, 'ya'yanku, a tafi da su ƙasar Turai, shine manufar. Kuma an fara ɗiba, ana tafiya. Saboda kana fama da talauci, ka rasa cin yau, ka rasa cin gobe, yarka ta kasa karatu saboda an ƙaƙaba talauci a ƙasar, economy ya lalace, ga karatu ya tsada, yarka ba za ta iya ba, to sai a ce ai ga AGILE zai bata tallafi na ta je ta karatu. Ai haka ne, gaje ka tambaya, haka ake kuma ana ta yi. Amma an wawantar da ku, gaura gwamnati ta karɓa, Katsina ba sun koro ba, sun fatattake su kuma ba a yi. Amma nan an karɓa saboda me? Saboda ita gwamnatin ainihin wato kwaɗayi ya ce mai jarabar san kuɗi, wanda an dankaro musu biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi aka dankaro musu. Saboda haka wannan kuɗin su suna buƙata, suna so da wannan kuɗin za su rinka muku aiki a siyasance. An gane, ku rinka ƙaunar su Sai ku ɗauka da kuɗin gwamnati ake wannan aikin, da kuɗin ajali ake wannan aikin. Na rantse muku da Allah, da kuɗin ajali ake wannan aikin. An gane? Eh, saboda shikenan su kuma wannan, saboda sun ba su dama a ta ɗibar 'ya'yanku mata ana ba su kuɗi suna tafiya ƙasar Turai. Allah, wani waye zai ɗau ƴarka ya je ƙasar Turai ta dawo da tarbiyya? Ya ma kawo cuci kanka. An gane? Amma saboda talauci shi za ta ɗaukaka. An gane ko? A'a, za ta samu kuɗi. Eh, nan da nan zai fita daga talauci. Ɗaukar ta aka kai ta Madina ko aka kai ta Maka? To ko Madina aka ce za a kai ta Maka, kai ta tafi da muharrami. Ka ɗau yarinka balagaggiya a tafi da ita a kai ta Madina, waye ce? Kaga dai Madina ce, waye ce ka bar ƴarka kai ma Madina ta tafi ita kadai? Anan tana yanzu ita kadai za su yi mata shofin a tafi da ita. To shikenan, an je can, kai ma ka sani. Idan ta dawo malam, a ga zahiri kana ganin yarka ce, za ta fanta mama, za ta wada kama, an gane, za a ba ta aiki lafiyayye. In an ga dama ma a can za ta ringa aikin, ta ringa turo ma da kuɗi. Shine wallahi ka'ida. To shine fa abin da aka shigo mana da shi, in ba ku sani ba. Sun fito duk sun gaya muku, amma an ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Sun fito su wanda aka bawa abin, saboda su ma suna mutsukawa. An gane, jami'an gwamnatin da aka ɗiba aka ɗora, duk wanda aka ɗora aka ce shi shugaba ne, saboda miliyoyin kuɗi ne ga hinan a account. Malam, shi zai rinka sa hannu kuɗin yana fita, shi ma zai mota lafiyayya, zai gida lafiyayye, zai matsa ga ce da ku ƙarya ne. Munafukai malam, alha'inai, ƴan uwanku ne malam. An gane, fata ku ɗaya, yaran ku ɗaya, amma aƙidarsu ba ɗaya ba. An gane, macuta ne, azzalimai ne, ku suke so su cutar, cutar da addinin ku, su cutar da rayuwar ku malam. Wallahi al'azima haka ne. Kaji na rantsa ma ba zan kafara ba, amma an yi shiru malam. Ita gwamnatin ta ga can da suke da kishin addini, ai da suka yi rubutu suka yi magana, shugaban garin ne, sarkin garin ne, gwamnatin garin ne zai ce a ba ma buƙatar ku, ku tafi. Suka kore su. To duk Najeriya ba inda ba su je ba, amma a Najeriya a ina ake? A arewa. Me yasa ba su tafi kudu ba? Yan kudu sun linka musan su tafi America su yi karatu. Yan kudu sun linka musan su tafi Ingila su yi karatu. Me yasa ba je kudu ba an musu? Ko mu kare muke fama da talaucin? Eh, ka je kudu malam. An gane, a can ƙuryar jeji mace za ta je ta ɗauko ice a kanta ta kawo titi ta siyar. A je a taimaka musu mana. ‘Ya'yanmu mu muna zuwa jeji mu ɗauko ice ta kawo kan titi ta siyar. Me isa matan can da kudu suke zuwa a can cikin laba su ɗebo ice su zo bakin titi a zo a siya, an gane, da shi suke cin abinci? A je a taimaka musu mana. Me yasa ba je can ba sai 'ya'yanku musulmai za a taimaka? Goge ba mara talauci ba kai wannan talaucin ba. Cutar da kanka za ka yi malam, ka cutar da addininka, ka rabu da ka har abada, duniya da lahira. Dan lahira ba ta shiga aljanna ba. An yi buroshin ɗin kwakwalwarta tuni malam, ba ta da addini. Kuma ta zo ita ma ita ƙoƙarin ta ja kannanta a ƙara tafiya da su malam. To fa irin wannan yaƙin suke mana a hankula, ba a faɗaka ba, sai dai a wayi gari ƙasar ta lalace. A wayi gari malam duk ra'ayinku irin na ƙasar Turai ne. An gane, amma za a gan ku a sahun gaba duk kuna sallah. Ina fata an gane, amma tarbiyyar ku duk ta lalace. Sai a wayi gari irin yadda suka samu a shauran garuruwan Afirka duk suka zama malam. Ga sanan Afirka ta Kudu ne, Afirka ta Yamma ne, Afirka ta ina ne, gaba ɗayansu malam Turawa ne. Ɗabi'o'insu gaba ɗaya irin na Turawa ne, 'ya'yan iska ne, fajirai ne, addinin nan babu shi. Haka za a wayi gari a ƙasar nan wallahi. Ko ina nan ko bana nan za a yi hakan ko ka ƙyale. A hankula za a ci ku, a hankula a hankula yake shiga abubuwa. Za a waye gari gaba ɗaya babu tarbiyyar musulunci. Shikenan malam, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wannan batun ne, irin wannan abin ne da malam yake gaya mana. Wa kana min dali'ata haula'i. Mu dora ko mu tsaya nan? Akwai lokaci. Malam ya ce waɗanda su ne kan gaba daga cikin irin waɗannan mutane da aka ɗauka a cikin ƙasar Larabawa aka tafi da su ƙasar Turai, aka yi brainwashing suka zo suka yi ta rigima da addinin nan, suka yi ta rigima da larabcin nan, a fatattaka shi, a rubuza shi. Kama zakara ba'dul bahisina, kama yadda wasu daga cikin masu bincike suka tabbatar da haka. Rifa'atu Dahadawi, Rifa'atu Dahadawi yana nan da littafai kuma da dama, da rubuce-rubuce da ya da larabci da dama, na ta karantawa malam. Allazi da'a, yana daga cikin wanda ya fara kira ba da audatihi, bayan ya dawo min Faransa, daga Faransa. Kasan kuma su suka fi kowa illa Faransa. Turawan Faransa sun fi kowa gaba da Afirka, sun fi kowa gaba da addini. To shine farkon dawowarsa daga Faransa.
Ina daga cikin wanda aka ɗiba aka je can aka yi brainwashing na kwakwalwarsu. Yana dawowa ila isti'malin lughati al'amiyya, yana dawowa ya fara yaren amawa. Balarabe ne gangariya, amma ya daina yin larabci gangariya. An gane, a rubuce-rubucensa ne, a maganganunsa ne, sai galgaliya, saboda su ake a kashe larabci. Wata saniful kutubi biha, kuma ya rinka wallafa littafai da amiya din, da yaren galgaliya din. Ba na gaya ma ba, abinda zai sa kai kuka, zuciyarka ta yi baƙin ciki, ka je ƙasar Larabawa yanzu, ƙasar Maka da Madina, kai larabci gangariya, ba wanda zai ji ka. Ka je Maka da Madina, waɗannan mugayen mutanen su suka haifar duk abin ya yaɗa har ko'ina ma, wanda da Misira aka fara, amma abin ya yaɗa duk ƙasar Larabawa yanzu. Duk inda ka je ka zauna, amiya ake yi. Wallahi ba a luga fasaha. In ka ga ana yaren larabci gangariya, daga makarantunsu sai akan mumbari. Wallahi daga makarantunsu sai akan mumbari. Malamin da zai hau kan mumbari a yanzu, ina gaya ma garanti ne, zai huɗu ba da larabci gangariya, yana sauka a miya zai in zai ci gaba da larabci. Wallahi ba zai ma larabci gangariya ba kai da shi in kuna magana, sai dai ma amiya. An takaita larabci gangariya a makarantu na jami'o'i a Saudiya yanzu ka je da me da masallaci mumbari ranar Laraba, larabci gangariya zaka ji suna yi. Amma wallahi in suka koma cikin gidajensu, suka koma a nan ma za ku shira, in dai ba kai ɗalibin ilimi ba ne, wallahi amiya za su yi ma, galgaliya za su yi. Waɗannan suna daga cikin ainihin maɓannacin da ya jawo haka. Wa qad talaqqafa hadhihi ad-da'wata al-mushtaqraq al-almani, an samu wani mustashriqi, shi ma baturan ne, an gane, ɗan almani wanda ake ce masabita, shi ma ya yi ƙoƙarin ɗaukar wannan da'awa shekara ta 18, an gane, 80, shine shekara ta 1080 880, fa'ayyadaha, ya ƙarfafe ta, duk miladiya yake ma magana. Waje da ya zage dantse fi da'awati ilaiha, wajen da'awa akan amiya. Ga wanda ya fara shimfiɗa musu hanyar, an gane ko, balarabe ne, an gane, irin fatar ku, irin yaran ku. Sun maja alƙadi al'injilizi Dalmu, sai wani bature shi ma, an gane, alƙali al'injilizi Dalmu shi ma ya zo, allazi asha fi Misra, a nan Misra ya zo ya rayu. Duk takanar da aka turo su don su zo su kashe larabci. Shi ma shekara ta 1000, an gane, da 902 miladiya. Fa'allafa kitaban, shi ya wallafa littafi, sammahu Lugatul Qahirati, wai yaren Alƙahira, wanda duk amiya ne a ciki. Wa wada'a fihi qawa'ida, a littafin ya kirkiro ƙa'idodi, iqtaraha ittikhadha, shi ya kirkiro wato a riƙi wannan ƙa'idodin, lugatal ilm wal adab, wai ita ce lugar koyar da ilimi na addinin mu, wal adab, da yaren larabci. Kama qataraha kitabataha, kama yadda ya kirkiro rubuta kuma waɗannan ƙa'idodin da rubuta wannan littattafan bil hurufin latiniya, da hurufin latiniya na turanci ne da shi ya rubuta, da shi ya ce za a ringa yin yaran. Kamar da yanzu misali, kun ga yaran turanci ya mamaye ƙasar nan, ya kashe larabci, ya kashe hatta Hausa wannan. Ina fata an gane, kowa ya sani yanzu. Yanzu a cikin mu nan da za a rinka ɗaukar mu ɗaya bayan ɗaya, a ce malam a fita a rinka shigowa ɗaya bayan ɗaya, zo kai mana rubutun larabci, tsanari ne. Amma zo kai mana rubutun turanci, wala rubutu mai kyau za ga yi. Aƙalla anan za mu yi 100, amma wallahi watakila bai fi mutum 10 ba an dace da za a ga sun mana rubutu na larabci gangariya. Amma duk za ku yi rubutun, amma fa kaca-kaca ne, fata-fata ne, ba larabci ne, ba rubutun larabci ba ne gangariya wallahi. Amma Allah kana cewa yi mana rubutun turanci, za ga hau rubutu mai kyau irin wannan ne malam. Su ma haka suka yi, sun yi nasara wallahi malam, sun yi nasara da mu. Tunda yanzu a nan wajen inda za ta tattara mu a ce mai rubutun larabci, a ce wai bai mutum 10 ba, bai rubuta mutum 10 ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye malam. Wa min ha'ula'il muta'amirina, daga cikin waɗannan mutane dai da suka yi ainihin wannan zagon ƙasan, almuta'amirina, masu zagon ƙasa, akwai Alƙussu Zuwaimir. Ba an gane wannan ne, fada ne, Alƙussu fada kenan, fada Zuwaimir, shi ma a shekara ta 1906 Allazi da'a aidan, shi ma ya ƙara kira ila alqada'i ala al-lughati al-arabiyya, ya ce a san yadda za a kashe yaren larabci, tamhidan, hakan shimfiɗa ne, lil qada'i ala al-islami, dan a gama da musulunci, wa wahdatul muslimina, a gama da haɗin kai na musulunci. Yana daga cikin wanda ya yi wannan kiran. Wa qad saraha bi zalika al-mustashriqu, an gane, William Hayford Bilal Jaraf, ya ce William Hayford yana daga cikin wanda ya bayyana haka ƙuru-ƙuru, haisu ya ƙulu, inda da bakinsa yake faɗe saboda mugu ne, an gane, abin ya fito ƙuru-ƙuru, ya ce mata tawaral ƙur'anu wa madinatu Makka, an gane, ya ce an biladil arab, ya ce duk lokacin da muka ci nasara aka ce ƙur'ani ya ɓuya a garin me? A garin Maka da Madina, da Madinar Maka da Alƙur'ani, daga ran da aka ce yau sun ɓuya a garin Larabawa, to yi mukinuna, to a lokacin za mu samu dama hina izin annaral arabiyya, za mu ga Larabawa ya tadarraju a hankula a hankula suna narkewa fi qabulil hadaratil masihiyya. Wallahi malam sun ci nasara. Yace a hankula a hankula za mu ga suna karɓar wayewa kai na Kiristoci, allati lam yab'aduhu anha, wanda babu wani wanda ya sa aka nisanta da karɓar wayewa kai, an gane, na Kiristoci, illa Muhammadun wa kitabatuhu ko wa kitabuhu. Haka da yake arne ne, ya ce illa Muhammadu, ai sunansa zai faɗa kuru-kuru. Ya ce Muhammadu ne da littafinsa su suka sa aka ƙi karɓar wayewa ta Kiristoci. Gaskiya ne wannan. Har yau har gobe kuma kuka riƙe Annabi Muhammadu, kuka riƙe littafinsa, ba ku ba wayewa ta Kiristoci, wallahi ba ku ba wani addini. Amma yanzu lanjar ko muna gani yanzu duk inda ka zaga wayewa ce malam ta kafirai, ita ta furin jaye wallahi akan wayewa ta musulunci. Domin ka kalla dai mu ɗin yanzu da muka zo ka makarantar nan tsirari ne mu, an gane, wanda ba su zo makarantar ba suna nan musulmai sun fi yawa. Har yau a Kano jahilai sun fi yawa na addinin Allah, wanda suka fahimci Alkur'ani da sunna annabi tsirari ne, dan ga mu nan tsirari ne mu, an gane. To mu ne ko za ga har yau har gobe muna kyankyamin kafirci, muna kyankyamin ɗabi'o'in kafirai, ko ba haka ba ne? To mu ake so a ga an gama da mu. Koyar wannan ta sunnar annabi, Alkur'ani da sunna, ita ake so a ce babu. Duk ƙasashen turawan nan inda suka je suka yi mulkin mallaka, in ban da mu turawan Ingila da ta mallaki Afirka, sai sa har yanzu ruhin lumfashin Alkur'ani da sunnan annabi yake ainihin motsi, yake motsi. Ganin na koyarwa. Amma ka je ƙasashen da turawan Faransa suka mallaka, wallahi baka isa ba iri na ya koyar, sun gama da su tuni. Akwai wanda a Chadi yake, a Chadi yake, yana sauraron karatun nan da shi muke yi a yanzu haka. Ya ce min billahi lazi malam, sai dai a ƙuryar ɗaki mai karatu, karatun nan naku da kuke mana na Darul Fikir da ake watsawa a Sunna Online ɗin nan da Darul Fikir, ya ce wallahi da shi muka iya sallah, muka iya addini, muka iya komai, saboda ba wani malami a garin ko ya sani da ya iso ya zo ya zauna ya koyar. Kaga sun ci nasara, an gama. Allah duk ƙasashen nan kaje irin su Nijar ɗin nan, Nijar ɗin nan ma yanzu kaje, yanzu ne ahlus sunna suka rinka dan farfadowa suke dan koyarwa. Amma Allah kaje kaga inda an gane al'adun turawa kada ake dan bakawa a garin, saboda duk inda suka rena sai an yi assimilating, sai sun yi assimilating ɗin ku. Wallahi sai kun ɗau ɗabi'o'insa 100% sannan za su ƙyale ku, ba kuma za su ƙyale ku ba in ma sun rabu da ku. Ba sai yanzu wannan mai kishin ba ne, Allah ya ƙara raya mana shi da ya fatattake su. Eh, amma ka je Nijar ka gani mana, akwai halaye kyawawa. Ka je Nijar ka gani mana, mun fi su halaye kyawawa wallahi. Saboda su a makarantun su malam ga kugun mace ga kugun namiji, mu ko har yanzu ba yadda ba. Amma mu ma yanzu an nan fara yi din, tunda za a ce nan layin maza ne, nan layin mata. An fara dai haɗawa kenan. Amma kaga mu nan rigima muka yi, makarantar mata daban, makarantar maza daban. A Nijar babu wannan. Ko ka je ka gani mana. Eh, a Nijar yau budurwa ce za ta zo gidan saurayi ta kwana. Ko baka san wannan ɗabi'ar ba? Su din ne turawan da suka shigo, su ne dalili, su ne. Amma har yau kuma musulmai ne. Amma ka je ka ga inda zina ta yaɗu, an gane, wacce yaɗuwar da ta yi a Najeriya wallahi kaɗan ne akan irin waɗannan garuruwan An gane, da ƙasar Turawan Faransa suka rene su. Su zina ba bakin komai take ba malam. Munanan halaye ga sanan kala kala malam. An gane, ba bakin komai suke ba malam. Kaga sun ci nasara, sun ci nasara. Shine abin da wannan bakin bakin kafirin yake faɗa, yake cewa babu wanda ya hana karɓar wayewar kan nan namu na Kiristoci illa sayyidina Rasulullah da littafinsa. To ku yi ƙoƙarin ku nisatar da su daga Alƙur'ani da annabi Muhammadu. Shi kuma Alƙur'ani ba za ka fahimce ba yana Larabci. Kai, duk littafin da za ka ɗauko an fassara ma Alƙur'ani da Turanci ko an fassara ma da Hausa ko, wannan ba daidai ba ne. Billahi lazi ba za ka fahimci Alƙur'ani ba, wallahi da gaske nake ma. In kana son ka fahimci Larabci, ka iya Larabci. In kana son ka yi Alƙur'ani, shine in kana karanta Alƙur'ani ka rinka jin zaƙin sa. A nan ne zaka je yana ratsa ma zuciya, yana farfasa ma ita, kana fahimtar sa 100% saboda mai Larabcin da ka je ka iya kake so ka koyi Alƙur'ani da Larabci. Amma an fassara ma, har yanzu yana nan da Hausa yake karanta Alƙur'ani fassararsa, har yanzu yana nan da Turanci yake fassarawa. An gama da kai. Allah, wallahi ana karanta Alƙur'anin ba za ka rinka jin zaƙinsa ba kamar kai ko ni da na iya Larabci zan rinka jin zaƙinsa, sai dai ga hawaye yana zuba. Kai, hawayen nan ba zai zuba ba. Allah da gaske nake ma. Allah, sai dai daɗin murya, amma ba wanda ya shiga tsakiyar zuciyarka ya fasa ta ba saboda baka iya Larabci ba. Shine cutar da aka yi mana. Ana gane karatun da kyau? Ya ce wa Orlandan Toynbee, ima wani arnan ne, ya ce allazi za'ama, shine wanda ya riya, ya ce annan lugatal arabiyya, kaji ba? Ya ce kai ku sani lugar Larabci lugatun diniyatun, haka ya ce. Ce ku yaƙe ta, luga ce, yare ne na addini. A dole ne, gaskiya ne. Me yasa ya ce yare ne na addini? Alƙur'ani da Larabci aka saukar da shi, yare ne na addini. Da ba da Ƙur'ani aka saukar da shi ba, sai a ce ba yare ne na addini ba. Ashe kenan dole sai ka yi Larabci za ka yi Ƙur'ani. Hadisan Annabi malam da Larabci ne, dole sai ka yi Larabci za ka yi karanta hadisan Annabi. Ya ce la tasuhu illa lituqusi wa sha'air diniya. Ya ce to bai kamata ba mu yaƙe su, bai kamata a ji ana Larabci ba, ku ƙyale musu sai in sun je masallaci. Gashi ne yanzu kuwa illa lituqus, ma ma'anar tuqus wa sha'air duniya, abin da ya shafi addini da alamomi na addini. Ya ce ku yaƙe su sai kawai in kaga sun yi Larabci ko ana jin kalmar Larabci sai a masallaci. Gashi nan kuwa yanzu na fita zama Larabci. Kai ɗin nan ma yanzu da ka zo kai ke koyon karatun nan, a masallaci za mu ja Ƙur'ani mu fassara muku, mu ja littafin hadisi mu fassara, kai ma ka ja ka iya. Amma muna fita muna Larabci, da ni da kai muna barin yaran mu ta Larabci. An cuce mu malam, an gama da mu, sun ci nasara. Sai mu tsaya nan malam, ya samu dace. Duk dai labarin yake ta gaya mana na da ya ce yana daga abin da zai narkar da zuciya saboda bakin ciki. To in ba a gaya ma irin wannan abubuwan, zuciyar taka ba za ta motsa ba. Shi ne yake gaya mana irin makirci da takidi da tale-tale. Yau shekara wajen 100 kenan, domin za ka ji an ce 1901, 1906, yau shekara 100 tun tale-tale malam. An gane suka yi ƙoƙarin yakar wannan abun. Mu mun ga gashi nan tuni sun ci nasara malam, tuni sun ci nasara. Da yanzu gaba ake da Larabci. Me ya gaba? Yanzu mutum zai kashe miliyan 1 ɗansa ya je ya koyi Turanci. Amma yau idan muka ce mun buɗe makaranta a Larabci, za mu koyar da yara gangariyar Larabci a makarantar na Larabci tsagwaro za a ringa yi. Sai muka ce mun sa 100,000 a tamba wanda zai kawo ɗansa. 100,000 kawai, ba miliyan 1 ba, 100,000. Ya ce Allah ta yi yawa, addini ne mala, kawai na za ku yi addini ta yi yawa. Gashi nan ma kamar da na ga muku an kai Larabcin, saboda an gano idan kuka tsaya ‘ya'yanku suna zuwa makarantun Arabiya suka iya ɗan Arabiyan nan da ake ɗan koyarwa, wanda Allah ya ji kan malam ainihin wato Abdullahi Bayero, Sarki Abdullahi, Allah ya ji kansa, shi ya je ya kawo mana Larabcin nan daga Sudan. An gane, da ya gano yadda ake koyar da Larabci, ya zo ya buɗe SAS, ya ce a ringa koyar da Larabci yadda ake koyar da boko. Tsari za a yi, a zauna a kan teburi a rubuta a kan allo a koyar. Ya taimaka malam da dama mutane a lokacin nan yan boko sun iya Larabci, sun iya ainihin boko, irin su ainihin babban Allah ya ji kansa malam, irin su Datti Ahmad, irin su malam wanda shi ya fara riƙe SAS ma, ya dan riƙe ta, ya riƙe, ya taɓa yi mata principal. A lokacin za ka ga sun yi Larabci, sun yi Turanci malam, duk saboda SAS. Irin waɗannan yan boko ne na farko malam.
An gane, aka zo aka buɗe jami'a, jami'ar da yasa aka buɗe dan larabci aka buɗe ta, department na Arabi dan shi aka buɗe. Amma an wayi gari yanzu department na Arabi ya mutu a jami'a da aka buɗe jami'a biyu ke Bayero dan larabci, dan larabci. Mutanen nan sun yi da gaske, amma a hankula a hankula yanzu ka je ka ga department daban-daban duk na boko ne malam. Shi kuma department ɗin namu yana nan ya tsakure, saboda me? Sai an waye gari su ma ba su da abincin da za su ci, saboda ba wani ɗalibi da zai je ya koyi larabci tun da daga sakandare an kashe, daga firamare an kashe, daga sakandare an kashe, wai ya za je a koya? Amma sun kasa gano wannan abubuwan, su ma abincinsu ne zai kare kwanan nan. Allah ya datar da mu, Allah ka jibinci lamarinmu. To duk wannan makircin ne da wannan da sisa din. Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ka yafe mana. Eh, za mu ɗora sati mai zuwa. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.